Allah. Muna nan dai a cikin littafin Allah mai girma, littafin shiriya, littafin da Allah ta'ala ya saukar da shi domin ya zama kariya, ya zamo ɗaukaka, ya zamo daraja, ya zamo girma, ya zamo ƙima, ya zamo izza ga musulmi. Gwargwadon kusancinmu da Alƙur'ani, karantawa da fahimta da aikatawa, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya shiga lamarinmu, gwargwadon nisanmu da gudunmu da watsinmu da Alƙur'ani wajen karantawa da fahimta da aikatawa, gwargwadon yadda masifin duniya suka yi mana yawa. Dama wannan duniya ba a bakin komai take ba a wajen Allah, kuma dama ita bai halicce ta don a shigo cikinta a ji daɗi ba. Allah ya halicci duniya ne ya zuba jarabawa a cikinta iri-iri. Ba ta da wani daɗi in ba imani kake da shi ba, ba ta da wani daɗi in ba Allah da manzonsa kake so ba, ba ta da wani daɗi in ba zikiri kake da ambaton Allah ba, ba ta da wani daɗi idan ba dokan Allah ake bi a cikinta ba. Wannan yasa al'amura sun rikice, sun caɓe, sun lalace, a rasa inda za a gudu. Ƙasashen da ake gani na duniya su kansu faɗawa suke cikin rikici, su faɗa cikin rigima, su faɗa cikin tashin hankali. Gingimu sun yawa a duniya, da na cikin gida da na waje. Idan an kashe wannan wuta, kafin ƙanƙanin lokaci sai ka ji wata wutar ta kuma tashi. Ba a daɗe can baya ba aka yi ta addu'a akan wutar da ta ruru tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Ba a gama da wannan ba muka ji yaƙi ya ɓalle a cikin Sudan, yaƙin cikin gida tsakanin musulmi da musulmi. In ka ce waɗancan ƙasashen ba na musulmi ba ne, wannan cikin gida ne, ƙabila ɗaya, yare ɗaya, addini ɗaya, mazahaba ɗaya, gida ɗaya, wasu ma sirikai ne. Suka buɗewa junansu wuta, suka kashe 'ya'yansu, suka kashe matansu, suka kashe iyalansu, suka kuma zo kuma suna nema a daidaita. Bayan sun rugurguza ƙasar, sun kashe 'ya'yansu da matansu da iyalinsu, sai kuma ga wata wutar ta sake ɓarkewa tsakanin ƙasar Isra'ila da Falastinawa, wanda wannan dama ba sabon abu ba ne, tun shekaru 73 ake yin wannan ɗauki ba daɗi. Wannan ƙasa ta Isra'ila, kowa ya san dalilin kafata. Ƙasar Ingila da munafuncinsu suka kafa wannan ƙasa a tsakanin cikin musulmi, kuma ake ta ɗauki ba daɗi har yau ɗin nan. Yanzu nan maganan nan da muke, a wasu masallatai a yankin ba a sallar Juma'a, saboda bam ne ke faɗowa kan mai uwa da wabi, ya faɗa asibiti, ya faɗa makarantu, ya faɗa masallatai, ya faɗa kasuwanni, ya faɗa gidaje da wajen taron al'umma. Zaƙulo jarirai ake yi da ƙananan yara da mata masu ciki da tsofaffi, waɗanda ake ta zuba ruwan wuta a kansu, ake ta zuba diddigen wuta. Majalisar Ɗinkin Duniya tana gani, Majalisar Ƙasashen Musulmi suna gani, babu abin da za mu iya sai dai mu roƙi Allah ya taimaka musu, Allah ya shiga lamarin, Allah ta'ala ya ɗau mataki akan wannan tsinanniyar ƙasa wacce take dama tsinannu ne da harshen Alƙur'ani. Isra'ila, wato shi sunan Isra'ila sunan annabi ne, yasa an ce Isra'ila wannan ba laifi ba ne sunan, domin a cikin Alƙur'ani, cikin Suratu Ali Imran, Allah ta'ala ya gaya mana wannan suna ne na annabin Allah, Annabi Yaqub alaihi salam. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala taura. Sun ɗauko sunan annabi mai daraja wanda ya haifi Annabi Yusuf, ta zuriyarsa Annabi Dawud da Annabi Suleiman da sauran manyan annabawa suka fito. Sun zo suna ta amfani da wannan sunan annabawa suna kashe bayin Allah. Amma akwai lokaci na nan tafe, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa Yahudawa za su tattaru a guri guda, ko na ina na duniya. Kuma Allah Ta'ala zai fitar da muminai masu imani, masu bin Allah, masu taƙawa, masu bin dokar Allah, za su jagoranci kawo ƙarshen wannan al'amari. Wataƙila waɗannan duka yana cin alamomi na ƙarewar duniya da kuma alama ta gushewar wannan daula ta Isra'ila da sauran ƙasashen da suke mara mata baya. Haka wannan lokaci na tafe, amma ba mu san wane lokaci ba ne, wane al'umma ba ne. Shi Alƙur'ani yana da ƙa'ida, in an bi wannan ƙa'ida sai a zauna lafiya. Allah Ta'ala duk wata ni'ima da wani alkhairi da jin ƙai da rahama da taimako ya faɗi irin mutanen da zai bawa. Daga ciki Allah Ta'ala ya yi ta bayanin masu taƙawa da masu biyayya a gare shi, cewa su ne za su amfana, kuma su ne Allah zai taimaka, kuma su ne Allah Ta'ala zai ba wa nasara. Don haka muna fata Allah ya gyara ɗabi'unmu, ya gyara halayenmu, ya kyautata rayuwarmu, ya tsare mu daga dukkan mummunan abin da zai sa mu yi nisa da Allah, har mu roƙe shi ya ƙi amsawa, har mu ɗaga hannu mu nemi buƙata ya ƙi biya mana. Daga cikin siffofin da Allah Ta'ala yake so mu siffatu da shi, akwai siffa ta taƙawa. Abin da ake kira taƙawa, mukan tsuke ta mu ce tsoron Allah, saboda shi ne abin da za a iya gaya maka cikin sauƙi ka gane. Amma ita wannan kalma ta taƙawa, abubuwa guda 10 ne a ƙarƙashinta, kowane ɗaya zaman kansa yake, in an tattare su gaba ɗaya su ake kira taƙawa. Na farko dai, ka so Allah, so na girmamawa, so na ƙauna, so na bauta. Ka so Allah, wallazina amanu ashaddu ashaddu hubban lillah. Wannan sanda kake wa Allah ya tasiri a rayuwarka, ya zama duk abin da zaka gabatar wanda Allah yake so ne, ba wanda zuciyarka kaɗai take so ba. Sannan na biyu, ka girmama Allah, wa kabbirhu takabira. Duk abin da aka ce na Allah ne ko aka ce Allah ne, kakkai wasa da shi. Abin Allah a girmama shi, a girmama Allah, a girmama duk wani abu da ya shafi Allah. Sannan abu na uku, ka sa rai, ka yi kwaɗayi, ka yi ƙwalama, ka yi marmarin samun rahamar Allah. Ka san ƙarshe duk abin da aka samu a duniyan nan mutuwa ake a bashi, amma lahira ita ce wanzajjiya. To ka sa rai, ka yi kwaɗayi, ka yi ƙwalama, duk abin da zai sa ka samu rahamar Allah ka mai da hankali a kai. Sannan akwai azabar Allah. Duk abin da muke gani wasa ne, lahira ita ce take da azaba mai tsanani ga wanda ya saba wa Allah. Ba mu yi ƙoƙari mu kaucewa abin da zai ja mana fushin Allah har ya kai mu faɗawa cikin azabar Allah. Waɗannan ayyuka guda huɗu aikin zuciya ne: tsananin ƙaunar Allah, girmama Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, da kuma bautawa Allah da ikhlasi. Waɗannan abubuwa guda huɗu ko guda biyar su za su haifa maka abin da ake kira doron taƙawa a aikace. Taƙawan nan a aikace shine fi'il awamir, wajtinabun nawahi, washukru ala ni'ima, was-sabru ala al-masa'ib, wan nadamu wal istighfaru ba'da dhanbi. Idan mutum taƙawa ta ratsa shi, to zaka ga abu biyar suna aikatuwa a rayuwarsa. Na farko, dokar Allah ba ta masa nauyi. In Allah ya ce a yi, baya jin nauyin yi, yana jin daɗin yi, yana jin farin cikin yi, kuma yana gamsuwa da yin, kuma yana jin daɗin yin, kuma yana jin yin shine alheri. Baya jin cewa abinda Allah ya ɗora masa abu ne da ake maza maza a gama, ko a yi maza maza a sauke, ko a yi maza maza a rabu. A'a, yana jin daɗin dokokin da Allah ya ɗora masa, kuma yana biyayya ga waɗannan dokoki, kuma yana godiya ga Allah da ya saukan masa da wannan doka, domin ya san za ta amfane shi a duniya, ta amfane shi a lahira. Sannan abu na biyu, abin da Allah ya hana dama ba abubuwa ne masu yawa ba, kuma duk abin da Allah ya hana ba abu ne mai amfani ba. In ka duba za ka ga duk abin da Allah ya hana mu, to akwai wani abu na halal wanda ya fi shi mahimmanci. In an hana ka shan giya, duk wani lemo da ruwa da ayaba duka halal ne. Giya ce kada aka ware aka ce banda wannan. Saboda haka da mushe da sauran abubuwan da aka haramta za ga ba masu amfani ba ne.
Haka nan aka haramta zina, aka ce ai aure, auren ma daga ɗaya har huɗu. Kaga da aka toshe waccan ƙofa ta haram, sai aka buɗe maka ƙofa ta halal. Wajen neman kuɗi da neman arziki da neman wadata, ga hanyoyin halal nan tili da mutum zai yi arziki ba tare da ya bi hanya ta haramun ba. Saboda haka wannan dokoki na ayi a bari su ne tushen taƙawa. Sannan Allah yana ba mutane, yana baka, in ya baka ba so yake ka ɓoye ba, in ya baka so yake ka ci, ka sha, kai sutura, kai gida, kai abin hawa, kai sadaka, kai kyauta, kai zakka, ka sada zumunta, ka kyautata wa iyayenka, kyautata wa matanka, kyautata wa 'ya'yanka, ka kyautata wa danginka, ka kyautata wa maƙotanka. A ga arzikin nan ya yi tasiri a kanka kuma ya yi tasiri ga wasu. Ka taimaki addininka, shine amfanin arziki, amma ba shi da wani amfani da ya wuce wannan. Haka nan Allah ya jarabce ka, ka rasa ko baka samu ba ko ka yi asara, to ka yi haƙuri. Wannan haƙurin shi ma jarabawa ne. Da haƙuri da godiya, da muna yin su da mun zauna lafiya. Wani an bashi bai gode ba, wani an hana shi bai jure ba. Sannan mu yi laifi, mu ƙara maimaita laifin, mu ƙara maimaita laifin har ya zame mana jiki, har ya zama ana wa'azi ba ma son a faɗo irin wannan laifin da muke aikatawa. To idan mutum ya yi laifi ko ya yi kuskure ko ya yi ba daidai ba, aka faɗakar da shi, to ya gode wa Allah kuma ya ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya raba kansa da wannan nau'i na wannan laifi. Yana cin abin da Allah ta'ala yake so ya gani daga halayenmu. To idan wannan ya samu, wallahi mun samu duniya mai kyau, mun samu lahira mai kyau. Ayoyin da na karanto mana guda 40 a cikin wannan huɗuba duk suna magana ne akan alkhairai da Allah ya tanada na duniya da na lahira, cewa kawai masu wannan siffofin zai bawa. To mu kuma ƙarancin siffofin ne suka yi mana yawa a jiki, shi yasa sai mu ga muna ta addu'a, muna ta addu'a, dan ma Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, mai afuwa ne, mai tausayi ne, mai kirki ne, ai da ba zai kalle mu ba. Amma Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah ya ce in banda ina yafe muku, ina kauda kai, ina ƙyale ku, da na share duniya babu kowa a cikinta. Kowa na san abin da yake, kowa ya san abin da yake wa Allah. A wani a fili ana kallo, wani kuma a ɓoye ba mai gani sai Allah. Allah ya ce ina yin afuwa ne, ina kau da kai. Yace amma zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una. Allah ta'ala ce barna ta bayyana, ga ta nan a cikin teku ana gani, ga ta nan akan tuddai ana gani. Saboda ma kasabat aidin nas, kamar mun ce Allah to wannan barna da wannan musifa da ta bayyana da rashin jin daɗin nan har a teku har akan tudu, me ya jawo? Sai ce bima kasabat aidin nas, abinda hannun mutane suke yi, cin mutuncin jama'a, shiga dukiyar jama'a, shiga mutuncin jama'a, shiga rayukan jama'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya mai ta ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun. Kada ku kuskura wani ya zama dalilin salwantar rayuwar ɗan uwansa musulmi, ko ya zama dalilin jikitar ɗan uwansa musulmi, ko ya zama dalilin lalacewar rayuwar ɗan uwansa musulmi. Sannan ya ce dukiyarku ku kiyaye ta in ba da daɗin rai ba, sannan ku kiyaye cin mutuncin juna. Yau a tsakanin musulmi, wannan izagi wancan, wancan ikafurta wancan, wancan ya ci mutuncin wancan, wancan yana farin ciki da faɗuwar wancan, wannan yana farin ciki da shiga musifar wancan. Irin waɗannan abubuwa siffofi ne marasa kyau, sai mun yaƙe su, sai mun rabu da su. Shi Allah yana nan fa Allahnsa baya canzawa. Allah yana nan a Allahnsa, Ƙur'ani yana nan a Alƙur'aninsa. To amma ya a wani lokaci al'umma ‘yan kaɗan, kan min fi'atin ƙalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah, miliyan 200,200 har Annabi sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah, musulmi ba su kai miliyan 1 ba. Ka duba duk littattafan da suka kawo, sun ce yawan sahabbai 250,000, 300,000, babu wanda ya kai su miliyan 1 har Annabi sai ya koma ga Allah. Amma yau musulmi mun kai miliyan miliyan har sau dubu da miliyan 200. Isra'ila nan miliyan 20 ne, Mu miliyan 1,200,000. Da mai jawo? In yawa ne, muna da yawa. In arziki ne, muna da arziki. In shugabannin ne, muna da su. Daulolin muna da su, sun fi 50. Amma sai musifa ta faɗa ma wancan, ta faɗa ma wancan, ta faɗa ma wancan. An rarraba kanmu. Kowa yana da shugabanci, amma mu ne ba za ka nuna shugabanmu guda ɗaya a duniya ba. An ce wa shugaban musulmi yanzu a duniya wanda in ya ce a gabas za a yi, in ya ce a yamma za a yi? Waye shugaban mu a Najeriya? Waye wanda in ya ce a yi za a, in ya ce a bari za a bari? Sarkin musulmi ne, amma yanzu wani ma dura masa a shiriki. Shi sa yi ma ja bakinsa ya shiru. In ya ba da shawara ki ɗauka, in ya ce ai a ƙi, to sai wa ya rage? Ba shugabanci, to ina za a? Yasa kowa kama gabansa, abin da kowa ya ga dama yake yi, abin da kowa ya ga dama yake faɗa. Shi yasa al'umma ta zamo ko dabbobi ne ka kora su kiwo, babu mai ka kora su daji, ba mai kiwon da zai tattaro su, duk watsewa za yi. Balle mutane. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato annasu ka ibilin mi'a la takadu tajidu minhum rahila. Shi Usman dan Fodiyo ya ce in aka baka kiwon awaki 100, sanda guda ta ishe ka ka kora su. Amma an baka kiwon mutum 100, kana buƙatar tsumagiya 100, kowa da irin tasa. Wani cewa za ka yi bismillah dan yi gaba mana, sai ya tafi. Wani sai ka ce kai ka fa tafi. Wani sai ka ɗaga abin duka kana bin sa a baya. Wani sai ka fara cala masa bulala. Wani ma sai ya ga jini ya fara fita sannan zai tafi. Yace to haka halin ɗan adam yake. Annabi alaihi salatu ya ce mutane kamar wato raƙumi ne guda 100, amma a ciki sai ka rasa guda ɗaya wanda za ka hau, da ragowar na yanka ne. Saboda haka al'umma, Allah ta'ala na nan, taimakonsa na nan, alkawarinsa na nan, rahamarsa tana nan ga bayinsa, jin kansa yana nan. Ko muna sa rai ba dan mu ba, ba dan ayyukan da muke munana ba, zai mana rahama ya ji kanmu. Muna son sa, muna ƙaunarsa, muna ƙaunar manzansa da addininsa. Muna fata ya yafe mana. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم عليك باليهود إخوان القردة والخنازير. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم مزقهم تمزيقا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم مزقهم تمزيقا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد، وقوموا لصلاتكم.